Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 16. Amjad ya shiru yana nazarin Zaid, ya ce, "Ka tabbata?" Zaid ya ɗan tsaki ya ce, "Ka yadda da ni, ba abin da zan samu idan na musu sharri. Kana da hanyoyinka, ka yi bincike ka gani. Kawai na yi tunanin ya kamata ka sani ne, don ni na san halayyar kaf. Sun zauna makwabtan mu a Abuja. Ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka, wannan namba ta ce in kana buƙatar wani abu." Ɗif Zaid ya kashe wayar. Ya murmushin jin daɗi, ya san ya ci nasara. Kano, Najeriya. Zufa ya shiga keto ma Amjad, na ni barkatai, shin ya yadda da abin da ya ji? To Zaid Salim ne ya gaya mishi, Zaid Salim kuma ya san shi a France, ba ruwan shi da harkar kowa. Duk inda Amjad ya so shi wa Zaid a wannan lokacin, Zaid bai ba shi dama ba. Har Zaid ya kare zaman France, Amjad ba zai ce ga abokin Zaid ba. Zaid bai damu da kowa ba, to dan me zai musu ƙarya? Yana da kuɗi sosai, dan me zai ɓata lokaci wurin yi musu sharri? Lokaci ɗaya zuciyarsa ta aminta da abin da Zaid ya faɗa mai. Allah ne so shi ya tsamo shi daga sharrinsu. Ya wurga mu da wani kallon tsana, ya tashi ya kwashi keys ɗin shi ya sa kai ya fita. Da mamaki ta bi shi da ido. To me faru? Duk da bata damu ba, ta ji babu daɗi. Amma da alama wayar da aka yi masa ne aka bashi labari mara daɗi. Ta kwashe kayan ta kai kicin, su mami suka yi mata sha, ya tafi, ya kuka ƙare? Ziyada ba ta son surutu, sai kawai ta ce, ya ce za mu yi waya, ta shige ɗakin Hajju. Washe gari, sadab sadab ta ƙara so falon, daidai wayar da take ajiye ta ci birki, ta ɗauki wayan. Bata san wayar waye ba, addu'a take Allah ya sa wayar ba password. Tana swiping ta ci sa'a wayar ba password. Ta tura wayar cikin rigarta ta fita waje. Da sauri ta baya wajen bus quarters. A sassarfa ta sanan papa, sai da ta kira su uku bai ɗauka ba, kamar ta yi kuka. Ta yi dialing namban mama, ita ma kira take ta yi amma ba ta ɗauka ba. Wayyo Allah, na joji take kamar ta sa ihu. Tana so ta yi waya da mamanta, jin alamun ana takowa ta inda take, yasa ta yi deleting namba ɗin da sauri. Ta maida wayar a riga ta koma falo. Inda ta ga wayar ta maida ta ajiye ta koma ɗaki. India. Kwanaki 18 kenan da tafiyan Najwa. In ka ga Alhaji Sada Abu da matar shi sai sun ba ku tausayi. Rayuwa suke kamar matattu, ba su da wani jin daɗi da walwala. Duk sun rame sun fita hayyacinsu. Barin ma dai maman Najwa har da shirin biyo ta Najeriya suka yi. Kamar kullum suka kasa, wannan karan papa ne ya sullube ya faɗi ƙasa ya karya ƙashi. Yanzu haka suna asibitin Apollo inda mama ke aiki. Zafi 10,000 gurin mama, ga rashin sanin halin da ɗiyarta take ciki, ga miji a kwance a asibiti ba lafiya. Da ta samu bacci ya ɗauki papa sai ta ce bari ta je gida ta yi wanka, sai su dawo tare da Bije. Wayar papa ta ringi har sau uku kafin ta ta haururi. Tana cikin gida, wayoyin kuma suna cikin mota inda ta bar su. Sai da ta yi wanka ta ɗan dafa musu abinci kafin ta kira Bije suka koma asibiti. Ba tare ta duba wayar ta ba ko ta papa. Ko da suka isa asibitin papa ya farka, mama ta ce, "Papi, lafiya?" A hankali ya ce, "Najuwa." Ta ƙara gun shi da sauri ta riƙo hannun shi. Ya ce, "Yasmina, na yi mafarki Najuwa na ta kwala min kira." Da sauri ta tashi ta waguro jakarta ta ciro wayoyinsu. Ikon Allah, ta ga missed call uku a na papa, biyar a nata. Kuma kiran international call ne. Code ɗin Najeriya +234. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Wallahi papi, Najuwa ce, Najuwa ce ta kira mu." Yunkurin tashi yake Bije ya tare shi. Mama ta bayan miss call ɗin, ana ɗauka ta ce, "Diyata, Najuwa take ce?" Shiru ba amsa. "Hello, kina ji? Ki magana mana. Biki musu mamanki ba ne? Haba diyata, ki min magana." Nan ma shiru sai nishin da take yi sama sama. Mama ta fara shishika ta ce, "Ba za ki yi magana ba? To ga papanki." Da sauri ta ba papa wayan. "Papi, ta ki ta min magana." Papa ya amshi wayar. "Hello, hello, ba ki ji ne? Ki magana mana." Duk suka ji wayar ta katse. Hannu na rawa suka sake dialing sai aka rejecting. Da suka ƙara kira sai suka ji waya a kashe. Mama ta ce, "Papi, me yake faruwa? Najwa ta kira mu ta ki magana." Papa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, wannan ya tabbatar mana da Najwa tana lafiya tunda har ta iya kiran mu. Kila service ne ko network ne shi yasa ba aji ko kuma caji wani dai abin. Yasmina, Najwa za ta sake kiran mu, kin ji?" Da haka ya lallaba ta ta dan kwantar da hankalinta. Kano, Najeriya. Ta shigo falo ɗauke da plate ɗin fruits, ta zauna tana cin apple cike da takama da isa. Hajiya Mira kenan, uwar gidan Alhaji Abba Abu. Tana canza channel ta ji wayar tana ringing, janyo wayar ta daga international number +91. Da mamaki ta ce, "To fa, wannan number wace ƙasa ce?" Tana ɗauka ta sa a kunne tare da faɗin, "Hello." Muryar da ta ji ne saka ƙirjinta da kan guri. Ƙirjinta kamar ya fashe don duka da sauri. Ta yi kasake tana sauraron muryar da ke amo a kunnenta. Ba za ta shiga abin da mata ke cewa ba, amma hankalinta in yayi kololuwa to ya tashi. Ba ta gama tsurewa ba sai ta ji mata ta ce, "Papi." Hankalinta bai gama tashi kamar yadda ta ji muryar namijin da ta fara so a rayuwarta ba. Ba za ta iya mance muryar shi ba. Tsoro da fargaba ya sa ta latse wayar. A guje ta faɗa ɗakinta ta shige toilet da gudu, shawa ta saka wa kanta, bata damu da kayan da ke jikinta ba. Ya aka yi haka shine tambayar da ke kai kawo a kanta. Ta ya aka yi suka kira ta? Ya aka yi suka samu lambar ta? Sada, Yasmin? Ya aka yi suka iya kiranta wai? Ita da aka bata tabbacin za su guje duk abin da zai sada su da Najeriya, ta ya za su iya kiran lambar Najeriya? Tsikar jikinta da suka mimmiƙe, ina ma za ta iya kuka ta kasa, kaffa su dawo. Ta ya aka yi? Mamaki da tsoro sun hana ta yadda da cewa su ɗin ne suka kira ta.
Da gangan ta karya ta kanta ba su ba ne, ba zai yi kasance su ɗin ba ne. Kar ku min haka, kar ku dawo, kar ku dawo dan Allah. Ba kunya ba tsoron Allah, Mira ta ɗaga hannu sama tana roƙon Allah. Allah ya ƙara nisan ta Sada da matar shi da Najeriya. Amma ba kamar ta ji sun faɗi sunan Najwa. To ya kenan idan su ne iyayen Najwa? Da sauri ta kawar da tunanin, a fili ta ce ina, ba zai yiwu ba. Ita fa duk yadda za ta kawar da tunanin nan sai ta kawar da shi. Ta gama da babin Sada da Yasmin. Abin da ya faru sama da shekaru 18 shine za a ce yanzu za su bayyana? Ba zai yiwu ba, kawai ban san tunani take yi, ba su ba ne. Mira da taurin zuciya takan kitsa ma kanta abin da take so ta yadda da shi. Haka ta sa zuciyar ta yadda da ba su ɗin ba ne. Ta fito daga toilet ta canza kaya, kai tsaye ta ɗauko wayarta ta kunna. Ta yi blocking ɗin numbers ɗin da aka kira ta da su ta fito falo. Tana fitowa ta ci karo da Najwa, gaban su tare yanke ya faɗi. Ita Najwa tana tsoron ganin Momi. Ita kuma Momi ganin fuskar Najwa ta ya rikide mata ya koma mata na Yasmin. Ita sai rage ta faɗi ƙasa. Amma da yake Mira mace ce mai kama da maza, sai ta dake ta cije ta ce, "Ke zo nan." Jiki na rawa Najwa ta ƙarasa gaban Momi ta durƙusa. Momi ta ce, "Tambaye ki zan yi, in kika sake kika min ƙarya sai na miki mugun duka, kina ji na?" Jikin Najwa ya hau karkarwa, ta gyaɗa kai. Momi ta ɗauko ta nuna mata last call ɗin ta ce, "Ke kika kira namban nan?" Da sauri Najwa ta rantsa ido ta ce, "A'a." Momi ta jinjina kai ta ce, "Don ubanki ke yar wace ƙasa ce?" Muryar Aisha ta tana inda take ce mata, "Najwa, kada ki sake ki yadda da kowa." Baki na rawa ta ce, "Ghana." Cikin tsawa ta ce, "Ina iyayenki suke zaune?" Tun Najwa ta gama tsurewa, wata tsawa mai da ta daka mata, sai da ya saka ta ciwon kai lokaci guda. "Su ma 'yan can ne." "'Yan Ghana ne? Ƙarya kike yi." "Da gaske." Mummy ta ce, "Karɓi namban nan, sanan ba iyayen ki kira su in tabbatar." Najwa ta tsure ta ce, "Ban riƙe namba ɗinsu ba." Mira ta jawo ta ta hau kilatta, "Ƙarya kike yi." Najwa ta hau kuka a hankali yadda ba kowa zai ji ta ba. Kamar daga sama sai ga Majid, da sauri ya ƙara sagunsa cikin zafin nama ya ce, "Mummy, me nace miki game da Najwa?" Cikin harguwa ta ce, "Wannan yarinyar maƙaryaciya ce, ƙarya ta yi mana game da asalinta. Wayata ta ɗauka ta kira iyayenta, na tambaye ta ita irin wace ƙasa ce, ta ce ita 'yar Ghana ce. Kuma lambar da aka kira da ita irin lambar ƙasashen Asiya ce. Na ce ita ta kira lambar, ta ƙaryata. Don uwarta na ce ta ban lambar uwarta, wai bata riƙe ba. Don ubanta waye zai ce bai riƙe lambar uwar shi ba?" Majid ya ce, "Maga namba ɗin." Kasa kika bashi numbers ɗin ya bi bayan wayan. Kin san Majid da bin diddigi, ya gano gaskiyar lamarin, ƙarya ki ta ƙare. Zuciyar mai riƙe mata gargaɗi. Da sauri ta ce, "Na goge lambobin." Majid ya ce, "Mummy, ki ban Najwa please. Idan ba ta so ta baki lambar iyayenta ba dole ba ne. Ta faɗa ba ta so babanta ya san inda take saboda zai mata auren dole. Da sanin mamata ta zo ƙasar nan, ba ruwanki." Mummy ta ce, "Kai wani irin sakare ne? Cutar ka take yi wallahi, yaudarar ka take yi." Majid ya kalli Najwa ya kalli Mummy ya ce, "Allah ya san da zuciya ɗaya nake zaune da ita. In ta cuce ni, ita da Allah. Za ta ci gaba da zama da mu har sai ran da ta niyyar tafiya gida. So dan Allah Mummy, wannan ya zama na ƙarshe. Ya isa haka." Mummy ta buɗe baki cike da mamaki. Najwa ko ta ji babu daɗi. Anya Majid ya cancanci haka? Kallon ta ya ce, "Zo Najwa." Yi gaba da sauri ta bayan shi. Mota ya shiga ta bayan shi, wani yayi aka buɗe masa ya fita daga gidan. Ba mai ciwo dan uwan shi kala. Sun dan yi tafiya kafin ya shiga wani katafaren guri. Daga sama ta karanta Farm Center. Ya ɗan kalle ta ya ce, "Ina zuwa." Duk da hawayen da take sai da ta murmusa. Ya fita ba abin minti 20 ba sai gashi ya dawo da leda a hannu. Ya mika mata, ta kalle shi ya ce, "Karɓi nan." Ta sa hannu ta amsa ta buɗe. Kwalin waya ta gani, Gionee P2. Ta ɗauko kai ta kalle shi, ya murmusa ya ce, "Za ki iya kiran mahaifiyarki da sanda kika ga dama. SIM card ɗin sai bayan awa 24 zai fara aiki. Ki maleji, na san ba kamar iPhone 6 ɗin ki bace, amma katse shi ta ce, "Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, na gode. Ban da kalmar da zan yi amfani da shi wajen maka godiya." Murmushi ya kunna mota suka ɗau hanyar gida. Sai da ya tsaya gurin sayar da kayan makwalashe ya siya wasu ziya da snacks. A hanya yake ce mata, "Najwa, ki ƙara haƙuri kin ji, komai zai tafi daidai." Farin ciki take yi, ta mamance da abin da ya faru. Wannan wayar ta share duk wani baƙin cikin Momi, ba za ta iya gode wa Majid ba. Anya ta mai adalci kuwa? Bari dai ta gani in ya cancanci yadda ta. Washe gari, kallon ta da takaici, baya tunanin ko asuba ta yi, gari ya gama wayewa, 8 saura. Tun da zai ke ta neman credentials ɗinsa amma ba alamun su, ba inda bai bincika ba. Ta yi ga kusa sautuwa da nima ya sa shi buga Nana, "Nana, Nana, tashi, tashi dan Allah." Bacci bai ishe ta ba, sai da ta kwankwada jiya bai sake ta ba. Cikin magagin bacci ta ce, "Mai Majid, ka banna dan Allah, kai na ciwo." Sassautar da murya ya ce, "Ki daure ki tashi ki yi sallah." Ko motsi ba ta ƙara ba, zuwa ya daga ta sama ya sada ta da toilet. Ina jin tana mishi mita yi mata shiru. Sai da ita yake ce mata, "Ni kam Nana baki ga inda na ajiye folder ɗin credentials ɗina ba?" Gaban ta yanke ya faɗi, in ina ta so mai. "A'a, a'a, wallahi ba ni na ɗauka ba." Jin yadda ta yi magana ya saka shi dakatawa yana kallon ta sosai. Jikinta ya fara rawa, mamaki ya rufe Majid. Me ke sa jikinta yana rawa sai ka ce mara gaskiya? Majid ya ɗan yi nazari, yadda take wiki-wiki da ido, anya kuwa? Dabara ta faɗo mai ya ce, "Kin kai madadin ki ne nemo min aiki?" Baki na rawa ta ce, "A'a." Majid ya ce, "To wa kika kaiwa?" Bakin tana karkarwa, "Wani ne ya ce in bashi credential ɗinka zai sama maka aiki a Inland Revenue." Majid ya kuri yana kallon ta, ji yake kamar ya faɗi don wani jiri da ke ɗibar shi. A hankali ya ce, Nana, sai ki bashi original copies? Ina kika taɓa ganin an yi haka? Haba Nana. Ba wannan ba. Kira shi yanzu kice zan zo in karɓi original credentials ɗin. In yi so sai in bashi photocopy. Nagode. Ta yi shiru ko motsi ta kasa. Ya sake cewa, kira shi mana Nana. Baki na rawa ta ce, ban da number shi, da private number yake kira na. Ruf ruf idan Majid ke kullewa yana budewa. Baya son yadda da abin da kunnuwan suke ji mai. Ya kamar bai ji mai ta ce ba. Ya sake tambayar ta, Nana, ki kira shi yanzu in je in karɓo folder ɗin. Da tsoro ta sake maimaita mai, ban da number shi, ban san ta ya zan same shi ba. Shi ke kira na, ba ni ke kiran shi ba. Ya ce in aikin ya samu zai gaya min. Surprise nake son in yi maka, shi yasa ban gaya maka ba. Jin shiru bai amsa mata bai sa ta kallon shi, ganin shi ta ya ƙasa. A kiɗime ta ƙara sagun shi, bata san yadda aka yanke jiki ya faɗi ba. Ihu ta saki da ƙarfi tare da fashewa da kuka. Kukan da take yi ne ya haɗa kan ƴan gidan gabaki ɗaya a ɗakin. Mummy kamar ta yi hauka ta tattaro Majid jikinta tana kiran sunan shi. Hajji kaɗai ta yi tunanin ɗauko ruwa ta yayyafa mai. Ina bai ko motsa yatsa ba, Ziyada da sauran yaran sai kuka suke ta yi. Najwa ma fuskar ta yi ja, duk cikin tashin hankali suke. Dadi ya ce, Ziyada, kira Falala a kai shi asibiti. Da gudu Ziyada ta fita. Sai ga Falal nan ya zo, aka cicciɓe shi aka yi asibiti da shi. Dadi ya ce su tsaya a gida, shi da Mummy da Nana suka tafi asibitin. Kasa sukuni ta yi, duk inda ta so ta daure ta kasa. Dole ta shiga ta kunna famfo ta shige tare da fashewa da kuka. Kuka take sosai kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Bata san ta shaƙu da Majid ba, bata san za ta shiga damuwa haka ba. Me ya same shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baka lafiya. Ban san me zan yi ba idan wani abu ya samu Majid. Shishshikar da take yi ta fara ƙara. Hajji da Ziyada da ke cikin damuwa suka kura mu ƙofar toilet ɗin ido. Hajji ta ce, Ziyada, kamar kuka nake ji. Ziyada ta ɗan kasa kunne ta ce, Najuwa ce, ta miƙe dan dubo ta. Ƙwanƙwan ta ƙwanƙwasa mata. Najuwa, buɗe ƙofar. Najuwa na jin muryar Ziyada ta yi saurin wanke fuskarta ta fito. Bata san sun ji kukan da take yi ba. Ta murmusa cikin rashin gaskiya. Hajji ta ce, zo nan Najuwa, menene abin kuka? Addu'a ya kamata ki yi mishi, zai ji sauƙi da yardar Allah. Kamar jira take yi ta sake fashewa da kuka. Ziyada ta ga Najuwa ma ta fi ta shiga damuwa, ba za ta yi mamaki ba dan yayin ta akwai shiga rai. Balle ita da ya taimaka ya fito da ita daga rana ya sa ta yi inuwa. Kamo hannunta ta yi ta ce, Najuwa, kar ki karya min zuciya dan Allah. Ba abin da zai same shi, zai ji sauƙi da yardar Allah, kar ki damu. Najuwa ta riƙe hannun Ziyada gam ta ce, mu bi su. Ziyada ta zaro ido ta ce, me? Najuwa ta ce, mu bi su asibitin, mu je mu ga halin da yake ciki. Hankali na ba zai kwanta ba dan Allah Ziyada. Ziyada ta ce, Dadi ya ce mu zauna a gida har su dawo. Hajji da take sauraron su ta haɗiye yawun da ya kafe a bakinta. Ta karanci soyayya da shakuwa a tattare da Najuwa. Can sai ta ce, tashi ku je Ziyada, na san ke ma kina son zuwa. Tashi ku je in kin san asibitin. Ziyada ta ce, na sani. Tunan Najuwa da suka hijabi, Ziyada kuma ta yafi mayafi suka fita daga ɗaki. Ziyada na ta karantar Najuwa, ta fita hayyacinta ta rasa sukuni. Sai da Ziyada ta riƙe mata hannu don ƙarfafa mata gwiwa. A daidaita sahu suka samu suka faɗa mishi asibitin da za su. Suka shiga ba mai magana, kowa da abin da zuciyarsa ke saƙa masa. Asibitin fa. Suna isa asibitin aka yi da Majid emergency, nan da nan ma'aikatan asibitin suka karɓe shi, aka duƙufa aiki. Mummy, Dadi da Nana sai Safa da Marwa suke. Mummy ta kalli Nana rai a ɓace ta ce, me ya same shi? Me kika mishi? Nana jiki ya hau rawa, bata taɓa ganin Mummy ta yi mata magana a irin wannan yanayin ba cike da ɓacin rai da faɗa. To me za ta ce mata ya faru? Tsoro duk ya kama ta. Ta ce, ni ma ban sani ba. Mummy ta ɗan ƙura mata ido tana son karanta abu daga ciki. Ta ce, in wani abu ne ya sami yaro na sai na kashe ki Nana. Na san duk ke ce, bari ya taji. Dama ba son ki yake ba, wallahi in ya gaji da zama da ke sai ya sake ki. Ni ban kashe yaro na ba, ke ma ba za ki kashe min shi ba. Nana ta tsorata matuƙa ta rasa abin yi. Ta zura a guje kamar mahaukaciya. Dadi ya dafa kafaɗin Mummy ya ce, easy Maryam, ba abin da zai same shi. Bari mu ga fitowar likitocin. Haka suka dinga sintiri daga reception zuwa gaban ɗakin emergency. Kusan minti 15 sai ga Ziyada da Najuwa kamar an jefo su. Bilal direba suka gani, waje nuna musu inda Nana suke. Mummy na ganin su bata yi magana ba. Dan ba ta da kuzarin yin magana. Ita hankalin ta kacokan yana gurin yaron ta, bata san halin da yake ciki ba, ya za ta yi. Dadi ne ya ce, ya dai Ziyadatu, ba na ce ku tsaya a gida ba? Ziyada ta ce, sorry Daddy, hankalin ya kasa kwanciya ne. Dadi ya ce, babu abin da zai same shi da yardar Allah. Ina su Zinatu? A hankali Ziyada ta ce, suna gida. Dadi ya jinjina kanshi, idon shi ya sauka akan Najwa da ko magana ba ta iya yi. Kallo ɗaya mata ya san cewa ta ci kuka sosai, fuskarta ta yi ja sosai. Idan ta sun yi luhu-luhu. Haka kurum ya ji tausayin Najwa. Dadi ya ce, karki damu Najwa, ba abin da zai same shi insha Allah. Kai kawai ta iya ɗaga mai. Bai ba ta da lokacin kallon su balle ta tanka musu. Suna hakan ne doctors ɗin suka fito, gabaki ɗaya suka yi kansu. Dr. Hisham ya ce, ku mu je office. Da sauri suka yi hanyar office ɗin sai da Mira ta riga su duka. Sai da Hisham ya zauna ya kalli Dadi ya ce, Alhaji Abba, me ke sa Abdulmajid damuwa? Ya salam, shekarunsa nawa? Jarab Mira ta ce, shekarunsa 29 sati mai zuwa. Dakta ya jinjina kai ya ce, 29, amma yana fama da hawan jini. Tun yanzu ya fara fama da hawan jini ko shekaru 40 bai kai ba, me damuwar shi? Duk suka yi shiru. Dakta ya shiga faɗa ya ce, ya yi kankanta da zai fara fama da hawan jini.
Sam hawan jini ba ciwon samari ba ne. Ku duba ku gani ba, jinin shi ya haura 200. Wannan ya ci gaba da yanke jiki yana faɗuwa yana suma, zuciyar shi bugawa za ta yi ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma shi kenan an rasa shi. Mira ta ce, Allah ma ya kiyaye, bar gaya min. Yanzu dai a wani hali yake ciki? Ina fatan ya dawo daidai. Duk da ya kalle ta ya ce, Mun samu jini ya sauka, amma yana tattare da damuwa. Na ba shi hutun sati ɗaya, ya yi sati ɗaya ba tare da yawa aikin komai ba. Kuma kada ku dame shi da abin da zai saka shi cikin damuwa. Abu ba shi abinci mai gishiri. In ya farfaɗo nasu za ta ba shi magani. Ya shiga ta sosai, ku bar shi ya huta don Allah. In ya tashi komai zai zama normal. Amma zan riƙe shi a nan har na sati ɗaya. Mummy ta ja numfashi, sai yanzu ta samu nutsuwa ta ce, ai duk gara ka bar shi a asibitin. Wallahi shi ke ɗora wa kanshi damuwa. Yaro baya nan baya can, insha Allah za mu kiyaye. Duk da ya kalli Najwa ya murmusa ya ce, ke ce matarsa? Alhaji ya gaya min Abdulmajid ya yi aure. Najwa baki ya makale ta kasa cewa komai. Mummy ta balla mata harara ta ce, a'a ba ita bace ba, bata ƙara shi ba Ziyada ta ƙarasa da faɗin. Ita ma 'yar uwan mace. Mummy ta buɗe baki, Daddy ya murmusa. Dakta ya murmusa ya ce, Malama Ziyada, ina su Zinatu? Ta amsa mai. Dakta ya miƙe ya ce, bari na tafi zagaye. Suka mai godiya ya fita daga ofis ɗin. Port Harcourt, Nigeria. Wow, dakata, wani hali yake ciki yanzu? Tambayar da zai ma Armstrong kenan da ya sanar da shi an kwantar da Abdulmajid a asibiti. Armstrong ya tsira mai ido, yana son ya san wani yanayi zai yake ciki. Idan bai karya ba zai ce ya ga damuwa a idanun zai, amma bari ya tabbatar da haka. Gyaran murya ya ce, yana kama ka damu? Zai da ɗan yi jim, can kuma ya sauri ya ce, a'a ba damuwa ne ba. Me zai dame ni da duk abin da zai samu familin Abu Abu? Ko me ya same su daidai ne? Ya sauri ya tashi shige ɗaki don guje ma tambayoyin Armstrong. Sai dai me? Yana shiga ɗaki ya rasa sukuni, ya rasa me ke damun shi. Baya son zuciyar shi ta tabbatar mai da damuwa ya shiga. Shisha ya kunna amma sam ya kasa zuƙa, hankalin shi ya gaza sukuni. Ba wannan yake sanyi ba. Can ƙasan zuciyar shi akwai abin da zuciyar shi ke son sani. Tsaki buga da ƙarfi ya ciro ya dialing wata namba. Can ƙasan makoshi ya fara magana. Malam Musa, je Softy Hospital ɗin Dr. Hisham, ka binciko me ya samu Abdulmajid, ka yi sauri. Dife latse wayar. Ya dafe kanshi da hannu biyu ya buga tsaki karo na ba adadi. A fili ya ce, ba wai na damu da halin da yake ciki ba ne. Ya ma za a yi na damu? Ina fata ma kowane hali kake ciki yayi tsanani. Sai dai a cikin zuciyarshi baya fatan hakan. Kano. Ciki da mai ta wuce tourist lounge, kallo ɗaya zaka mata kasancewa ta kwalu. Sai da ta biya gida ta kwashi ƙwayoyinta masu kusan mata da hankali, ƙwayoyin da ta bar sha duk saboda Abdulmajid. Yau haɗin da ta yi yafi ƙarfinta. Yau Mummy ita ke ma barazanar rabuwa da Majid. Mummy ta bar santa. So take ta huce ta kai ce, duk da yanzu jin kanta take a sama, ba wani shege kamar ta. A gaban ƙofar shiga ta kira Salim a waya, murya ta cike da maye ta ce, kana ina ne wai? Ka san ban san jira. In ɓata min lokaci za ka yi ka turo min Nimsi, ka ce mata ina jiranta. Tsaki ta kashe waya. Wuri ta samu tana marisa tana mayanta, haɗe da sambatu. Ta gaji har ta fara ɗaukan hankalin mutanen gurin da sambatunta. Sallama ta ji ana mata, da rannin idanuwanta ta ɗago ta kalle shi da kyar. Nana mata Abdulmajid Abba ko? Kallon alamun rashin sani ta mai ta ce, eh. Ya ce, ina Majid? Cikin layi take magana ta ce, yana asibiti. Subhanallah, me ya same shi? Kawai dan na bada credentials ɗin shi na nema mai aiki ya suma. Daga taimako fa. Daga yadda take magana ya gane cewa akwai matsala, kamar a bige take. Ya ce, to me kike yi a nan? A taƙaice ta ce, ina jiran saurayina ne da budurwata. Gaban shi ya faɗi, kaddi abin da yake zargi ne. Da sauri ciro ya shi lallatsa. A bige take, don haka zai iya samun bayani daga kanta ba tare da ta yi ƙarya ba. Da sauri ya ce, me? Ta sake maimaita mai kafin ta yi dariya ɗan bariki ta ce, kai ma ɗan ƙauyen ne ko? Majid ba zai iya da ni ba. Salim da Nimsi kaɗai suka san yadda suke gamsar da ni. Baki na rawa ya ce, Nimsi ɗin mace ce? Eh mana, sun fi daɗin harka. Kai ma in kana so akwai gayen da zan haɗa ka da su. Baki na rawa ya ce, no kake damu, ina da su. Ha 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 ha. Ka ce kai ma ɗin ɗan hannu ne. Samun nan ka zan kira ka. Karɓar wayar ta yi ya sa mata namba. Ya ce gashi na miki saving. Ta ce yauwa ga Salim nan zuwa. Wuce dan Allah kar ya gan mu tare ya zuciya. Kishi gare shi. Da mai Majid kaɗai ne baya kishi saboda ya san sanda nake mishi. Yi sauri sai na kira ka. Jikin shi duk yayi sanyi ya wuce yana mamaki. Washe gari duk suna da ɗakin asibitin sai dai ba mai magana. Zaune suke jugum kamar an yi mutuwa. Shi Majid bai san ganin su cikin damuwa, ya kalli wannan ya kalli wancan. Can sai ya ce, Zini, me yasa ba ku je school ba yau? Cikin muryar shagwaba ta ce, ba kai ba ne baka da lafiya? Ya murmusa ya ce, lafiya ta lau, Falal ya zo mai da ku gida. Bi na yi ku ce Islamiyya, ni ma yau za a sallame ni. Kafin ku dawo ina gida ko? Ka faɗa ta maki, ya ce please ki je Islamiyya, na ji sauƙi. Da kyar ta amince. Musin ya ce, ya Majid in ci apple ɗinka? Majid ya ce, eh Musin ka ci. Da tsallen shi ya ɗauka yana ci. Majid ya kalli Ziyada ya ce, baya zo je ki duba Falal na waje. Duka zo ya kwashe ku koma gida. Inda ku tsira mai ido kamar an ce muku na mutu. Ziyada ta ji hannun Najwa don ta raka ta, amma Najwa ta turje.
Hakan ya sa Ziyada ta tafi ita kaɗai. Majid ya ga abin da ta yi, sai dai kawai ya murmusa. A bakin ƙofa ta ci karo da Nana ta shigo hannunta niki da kayan abinci. Raba juna suka yi suka wuce. Ba tare ta gaida mutanen da ke zaune a wurin ba, iyayen Majid da kakashi. Nana ta wuce kai tsaye gadon Majid ta faɗa kan shi tare da rungume shi. Ido ya rintse kafin ya buɗe a hankali. "Mai Majid, ya jikin naka?" Da kire iya ɗaga mata kai, ta taɓa nan a jikin shi, ta taɓa nan. Wai ita tana duba in akwai inda yake mai ciwo a jiki. Haka za ta ɗauko pear ko apple ko grapes ta ce ya ci. Murmushi yake kwakulowa ya girgiza kai. A hankali ya girgiza kai ya ce, "Nana, ina takarduna, an kawo?" Dimtai, Mummy ta karab ta ce, "Wani takardu?" Baki na rawa Nana ta ce, "Aiki na ba da a samo mishi." Mummy ta kalle ta ta ce, "A ina?" A taƙaice ta ce, "Inland Revenue." Mummy ta ce, "Allah ya sa a dace." Majid ya ce, "Na dan Allah ki ce ai sauri a kawo. Idan ma suna wani abu ne, ni ki gaya min inda suke in je duk nisan su. Ina buƙatar takarduna. Rayuwa ta ce gaba ɗaya a cikin ta." Mummy ta ce, "Tsaya. Original copies ɗin ta ɗauka?" Nana ta sunkuyar da kai. Mummy ta ɗan buɗe murya ta ce, "Ke, original copies ɗin kika ɗauka?" A hankali ta gyaɗa kai. Mummy ta rabka salati ta ce, "Don ubanki, ke jahilai ina ce? Ina kika taɓa ganin an nemi aiki da takardu original? Yi maza maza yanzu ki kira a kawo ko ni in je in karɓa." Kwalla ta fara ta ce, "Ya ce zai kawo mu." Mummy ta ce, "Ayi maza a kawo. Don wallahi in wani abu ya samu takardun nan, wallahi wallahi ko Allah jina kowa ba zai iya kwata ki a hannuna ba. Sakara mara amfani kawai." Daddy ya tare ta ce, "Maryam, easy mana. An ce kar a yi hayaniya, har yanzu ba a kwance Majid ɗinki yake. Ki yi haƙuri, a yi komai a hankali. Ta ce za a kawo, ki bari a kawo ɗin." Huci take kamar zakanya. Ta samu guri ta zauna tana karkaɗa kafa. Majid ya sassauta murya ya ce, "Ki yi haƙuri Nana, don Allah a kawo min takarduna, kin ji?" To sai ya bata, ta ɗaga kai ta ce, "Kar ka damu, za a kawo." Ya daga ya koma ya kwanta. Shiru ɗakin ya kowa da tunanin da yake a zuciyar shi. Ziyada suka shigo da Falalu, ya ma Majid ya jiki. Majid ya amsa da murmushi ya ce, "Falalu, ka kwasan min tsohon da jikokin ta kai min su gida." Hajji ta wurga mai dariya ta ce, "Kai Abdullah, baka rabo da ba'a." Yayi dariya ta ce, "To in jikoki, mu tafi ko?" Musu ne ya riko hannun Hajju. Daddy ya ce, "Umma, ayi mana addu'a, daga nan zan dawo gida." Hajji ta murmusa ta ce, "Allah ya haɗa ka da alherin mai alheri, ya kuma nisantar da kai daga sharrin mai sharri." Duk suka amsa da amin amin umma, nagode. Banda Mummy ta taurike su da harara tana saka a ranta wani abu da ita kaɗai ta sani. Daddy ta sake Musin da Zinatu a gaba zai raka Hajji bakin mota. Zanima ta matso kusa da gadon Majid, ta yi mai kiss a goshi ta ce, "Ka ji sauƙi." Ya gyaɗa mata kai tare da mata murmushi, ta juya ta bayan su Daddy. A haraba asibitin suka ci karo da Hajiya Aina, ta fito cikin shiga ta alfarma mai aikin ta fito riƙe da katon basket. Suka ƙara gurin da motar su Falali ke fake suna niyyar fita daga asibitin. "Alhaji Abba, baka kyauta min ba. Ya ba za ka gaya min abin da ya sami yaro na ba tun jiya sai ɗazu?" Haba, Daddy ya murmushi ce, "Ki haƙuri ko? Ai dai na gaya miki yau ɗin." Ta yi dariya cike da kissa ta ce, "To na haƙura." Ta kalli gaban mota inda daga dattijuwa ta ɗan rasina ta ce, "Na wuni." Hajji ta amsa da fara'arta. Sai da Daddy ya kalli su Zainima kafin suka gaida ta. Dama duk gidan daga Zainima sai Zinatu ne ba sa yi da Hajiya Aina'u. Daddy ya mata alama da ido ya ce, "Ce waccan mahaifiyata ce." Ta buɗe ido ta ce, "Da gaske?" Ya ɗaga mata kai. Ai da sauri ta zagaya gaban mota ta rungume Hajiya Hajiya kamar ta santa. Ta zube a ƙasa akan gwiwoyinta tana kwasa gaisuwa. "Mama, ina wuni? Ya gida, ya jiki? Mama, ya kike? Ya kowa da kowa?" Hajji ta amsa baki hakkunni tana jin daɗin yadda Hajji yake gaida ta. Kun san Yarbawa da biyayya da kesa. Nan da nan Hajiya Ina ta shiga zuciya Hajju. Daddy ya ce, "To Falalu, ku tafi ko?" Hajiya Aina ta dinga ɗaga ma Hajji hannu har suka ba asibitin. Hakan ya ma Daddy daɗi. Idan shi ya sauka a kanta, ko ba faɗi ba ya san tana cikin damuwa. Tunda sai gaisa ɗan sanda sabu da suka shigo ta mai mai jiki, bai ƙara jin muryarta ba. Tana da damuwa. Ina ma zai iya jin damuwarta da ya yi mata shi da iya iyawar shi. Ya lura da yadda take tirjewa na bata son tafiya. Har yanzu din ma turje hannun Ziyada take yi. "Mu dan ƙara jira zuwa anjima," ya ji ta faɗa a hankali. Ziyada ta mata alamu da ida da su Momi. Najwa ta marere ce ta ce, "Dan Allah Ziyada." Ta ce, "Okay." Momi ta lura da su ba su tafi ba ta ce, "Eh." Ziyada ta ce, "Eh, zan tsaya sai anjima. Ina zaki tafi?" Momi ta kalla Najwa harara ta ce, "Kefa. Kuma wuce." Kafin Ziyada ta ƙare Najwa, Majid ya sharaf ya ce, "Momi, ki ƙyale ta tunda ba ta son tafiya. Najwa, zaki bi Saju?" Da sauri ta girgiza kai alamun a'a. Ya ce, "Ya zauna abinki." Da sauri ta zauna, Momi ta buga tsaki ta shige toilet. Majid mai da duban shi ga Ziyada ya ce, "Zuzu, Monday zaki fara zuwa Northwest University. Na tabbata zaki ga canje-canje masu yawa. Na san baki saba karatu a irin makarantar ba kamar yadda kika saba a First University." Murmushi ta ce, "Kar ka dami yaya Maji, Allah ya saka da alkhairi." Amin. Sosai ji daɗi ya ce, "Ina alfahari da ke." Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 17. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi.